Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Alhamis 29 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da jihar Agadez, inda ministan gine-gine da sufuri Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya je dangane da wata ziyara aiki. Tuni dai ministan ya gudanar da ziyarce-ziyarce a wurare da dama domin duba halin da hanyoyi ke ciki biyo bayan manya-manyan ruwan da aka samu a kwanakin baya. Ibrahim Sumaila ya aiko da wannan rahoton daga can Agadez.
A isowar tawagar ministan sufuri da gine-gine Colonel Major Salisu Muhammad Salisu a filin jirgi sananne a cikin duniya Mano da na Agadas, sun samu tarbo kyakkyawa na lale marhaban da zuwa daga wajen gwamnan jihar Agadez General Brigade Ibra Bulama Isa da kuma wakiltaccen magajin garin Agadez Chef de Bataillon Almustapha Asari da mai martaba sarkin Abzal Alhaji Umar Ibrahim Umaru, kamin su gaisa da manya-manyan ma'aikata na jiha, farar hula da sojoji. Daga nan jim kaɗan sai tawagar minista ta soma aikin ziyarce-ziyarce. Ziyarar farko sun kai ta ne wato a kan hanyar Agadas Tawa a kilomita 65, inda sabkar ruwan sama wato na ranar 15 ga watan Utu 2024 ya sa madatsar ruwa ta Tigiri ta saki ruwa suka kwararo suka cire hanyar har wuri guda uku, abin da ya haddasa tsayawar zirga-zirga ababen hawa a kan hanyar wato. Amma game da ayyukan da aka yi na deviation kilomitar 5 yasa aka koma zirga-zirga. Ayyukan an soma su ne a ranar 23 ga watan Utu 2024. Masana'anta ta gine-gine ta Isa Yusuf take yin su ta yi aikin kilomitar 2.6. A nan wurin minista ya ja hankalin wannan ɗan kwangila da ke a idasa ayyukan nan daidai wa'adin da aka keɓe mishi kamin a koma bin hanyar akai-akai ta Agadas Tawa. Ziyara ta biyu a kan hanya ta ƙasa mai lamba 11, nisan kilomita 78 a garin Abalama idan an huto daga Agadez ya zuwa Zandar. A nan ma a ranar 9 ga watan Uku 2024 hadari da yawa kana ya kawo lalace wannan hanya. Nan take ƙwararrun ma'aikata na sha'anin gine-gine na hanyoyi suka daidaita komi. A ko'ina ya bi, Colonel Major Salisu Muhammad Salisu ya yi gaisuwa da godiya a wajen ƙwararrun ma'aikata game da sanin hanya da suke da a cikin sauƙi kuma a gaggauce na gyara komi a kan jin daɗi daga musulun masu bin waɗannan hanyoyin. Minista ya buƙaci da ke aiki na gari domin guje ma abubuwan da suka faru a cikin hanyoyi na zirga-zirga na ababen hawa a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar a wannan zamanin.
A wani ɓangare kuma, a ranar jiya ne babban hafsan hafsoshin rundunonin sojan tarayyar Najeriya General Christopher Musa ya kawo wata ziyarar aiki a nan birnin Yamai, inda ya tattauna da takwaransa na ƙasar Nijar General Brigade Musa Salau Barmu tare da wasu mayya-mayyan magabata na soja akan zantutuka da dama da suka shafi maganar tsaro. Musamman ƙasashen guda biyu sun yi amfani da wannan dama domin daidaita duk wani saɓanin da mutane ke jin cewa akwai tsakanin su, sannan sun ɗau ƙwararan matakai da za su taimaka don inganta sha'anin tsaro a tsakanin ƙasashen guda biyu. Ga ƙarin bayanin da Janar Christopher Musa, babban hafsan hafsoshin rundunonin sojan Najeriya, ya yi wa manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron nasu.
Mun zo don mu haɗa kai. Mun tabbatar mu sojoji ba 'yan siyasa ba ne. Aikin da muke yi na tsaro ne. A maganganun da muka zo muka yi yau, yadda za mu haɗa kai mu ƙara tsaron ƙasashenmu guda biyu. Mun san cewa Nigeria da Niger 'yan uwa ne. Tun ba yau ba muna aiki tare, muna hulɗa tare, muna training tare. To shine muka ga cewa ya kamata, an dan daɗe ba mu samu zo mu yi magana tare ba. Mun tabbatar cewa wannan magana da muka yi zai sa mu ci gaba da aiki tare. A gaskiya magana ta wuce. Yau yadda muka zauna tun da safe, in ka tuna mun zo tun da safe muka zauna, maganganun da muka yi, mun duba duk abubuwan da suka faru tun daga da har yau, tun daga shekaran da ya wuce zuwa yau. Muka ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗa yadda muke yi da. Kafin wannan matsalar ta shigo tsakani da mutane suka zo aka ɗauki mutane suna so su kawo mana saɓani tsakaninmu. To mun ga cewa yin rashin magana yana sa abun na yaɗuwa. Shi yasa muka ce yau ya kamata mu zo mu zauna so da mu gane mu juna cewa tsakaninmu babu faɗa tsakaninmu. Akwai mutanen da muka san cewa suna so su kawo mana tashin hankali tsakaninmu. Su a ganin su in akwai tashin hankali abin da suke so kenan.
To mu kuma mun san mu ɗaya ne, ba za mu bar su wannan abin ya faru ba. Muna son mu ci gaba da aiki yadda ƙasashen mu biyu za su samu zaman lafiya. Shirin da muka saba yi a da shi ne za mu ci gaba da shi. Mun tabbatar cewa yadda muke da muke aiki tare mun fi samun ganewa. To yadda ba mu ci gaba da magana ba, muka ga cewa saɓani na shiga tsakaninmu. To shine muka tabbatar cewa ya kamata mu zo mu zauna mu duba me ya faru, me ya samu, ya za mu ci gaba. To yanzu mun zauna mun yarda cewa za mu ci gaba da aiki tare a tsakaninmu, babu bambanci, kuma ba za mu bar kowa ya zo cikin ƙasanmu ba ya dami wancan ƙasa. Sakon da muke da shi, mu ce mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu wannan lokaci mun zo mun zauna a tare. Muna son su gane cewa muna tare da su. Niger da Nigeria ɗaya ne. Ba za mu yarda wani ya yi amfani da mu ba ya kawo tashin hankali a tsakaninmu. Mun tabbatar cewa in mun yi aiki tare za mu samu ci gaba, za mu samu kan waɗannan 'yan waɗanda ba su son mu ci gaba. Mun tabbatar musu kuma muna tare, muna roƙon su su haɗa kai da mu, Nigeria da Chad. Kada su yarda wani ya zo ya musu ƙarya, wani ya zo ya tuza su su je su yi abin da bai kamata ba.
A jihar Diffa, gwamnan jihar General de Brigade Ibrahim Muhammadu Bagadoma ya karɓi bakuncin takwaransa na ƙasar Chad mai kula da yankin Lac Chad. Shi dai wannan gwamna na ƙasar ta Chad ya zo jihar ta Difa ne domin gudanar da wata ziyarar aiki wadda tuni ta ba shi damar gudanar da ziyarce-ziyarce daga wannan wuri zuwa wancan. Wakilinmu Abdurrahman Bukari na tare da su, ga kuma rahoton da ya haɗa mana da ƙarshe.
Ita dai wannan ziyarar ta ba wannan tawagar ta ƙasar Chadi da ke a ƙarƙashin jagorancin General Saleh Hagar Tijani, gwamnan yankin Lakka da ke iyaka da jihar Diffa, damar ganin irin ƙoƙarin da magabatan CNSP ke ci gaba da aiwatawa domin samo da wadatar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu. A nan dai magabatan waɗannan ayyuka tare da gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, sun bayyana ma wannan tawagar ta ƙasar Chadi dalla-dalla irin abubuwan da wannan tsarin ya kumsa. Tsari kuma mai fa'idar gaske da ya kamata ya zamanto tamkar koyi a cikin sauran ƙasashen yankin Chadi da ya tanadi ɗimbin albarkatu akan harkokin noma.
Mun zo ne don mu ganin ma kanmu irin yadda ayyuka suke nan suna ci gaba. Kuma alhamdulillahi, kusan in ce ayyuka sun kusa ma karewa, don abin da ya yi saura bai hana manoma su kama aikin noma na shinkafa. Kuma ba wani haɗi ba ne ba, ganau ne ga su nan kuna ganin su ko ina suna nan suna gyaran parcelle ɗinsu, za su fara shibka. Wasu har sun yi ma shibka su. Yau shekara 3 da ba su yi ba wannan aikin a cikin damuna saboda ambaliyar ruwa. Amma yau gashi alhamdulillahi, wannan dangarma da aka yi ya kare su da ambaliya. Kenan hankali kwance suna iya yin ayyukansu. Kuna gani muna tare da tawagar Chadi, Gouverneur Kimbol da tawagashi da suka rako mu, muna yi musu godiya. Mun zo ne don mu gwada musu irin ayyukan da muke yi a nan jihar Diffa. Wannan abu shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya yi niyya don saboda ya gano cewa in muddin ba ku samu ba abincin, ba ku noma abincin da za ku ci ba, to da sauran rina a kaba. To don haka aka yi niyyar yin wannan aikin. Kuma alhamdulillahi, yanzu tintini an gyara mana waɗanda suna nan dama an tarro su. Kuma yanzu za mu shiga aiki na gaba, don saboda sanin kowa ne cewa sun yi mana alkawalin za su mana aménagement sabbi na eka 400 duk shekara har zuwa shekara 5. Ka gani kenan za mu samu sabbin aménagement hekta 2000. To in aka yi wannan, alhamdulillah, ban mu cewa in an yi haka nan yunwa ta huta daga jihar Diffa ko daga Nijar, amma an kama hanya. Wanda zai tafi Makka in ya zo Difa ya kama hanya. Abin da ya mishi saura ya tsallaka Chad, ya tsallaka Sudan, shikenan sai a shiga ruwan Maliya kawai an je Makka. Muddin ana kan hanya, to alhamdulillah, hankalinmu a kwance, kuma ana nunawa muna da kyakkyawan niyya, kuma insha Allah Allah zai kama mana.
A ci gaba da wannan rangadin da gwamnan yankin Lac a maraicen jiya ya kai gaisuwar ban girma zuwa ga chef de canton na Komadugu, mai martaba Kazalma Muhammadu Abba Kyari. Ziyara kuma wadda ta ba da damar yin waiwaye kan irin ingantacciyar hulɗar da ke tsakanin ƙasar Chadi da ƙasar Niger, al'ummomi guda biyu wanda tarihi ya haɗa. Banban da fadar sarkin Komadugu, gwamnan yankin Lakka General Saleh Hakar Tijani ya ziyarci hanyar nan Da ake kira Avenue Idrissa Debi Itno. Ziyara kuma wadda ta ba da damar yin tuni da wannan jarumi wanda ya rasu a fagen daga a cikin ƙoƙarin shi na kare mutunci da ƙimar ƙasar shi.
Daga jihar ta Difa sai mu gangaro jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Kanal Isufa Labo ya jagoranci taron majalisar jihar mai kula da harkokin tsaro domin yin shawarwari da mukarrabansa akan yadda za a inganta sha'anin tsaro a cikin jihar da ma waɗansu muhimman zantutuka. Kasun Muntari ya aiko da wani rahoto.
Albarkacin wato wannan zaman taro na majalisar jiha mai kula da wato sha'anin tsaro, za a tattauna bisa kan fannoni wato daban-daban. Da farko dai akwai maganar kula da sha'anin tsaro ga baki ɗaya a huskar wato wannan jiha ta Damagaram. Akwai maganar zurga-zurga ta al'umma da dukiyoyinsu cikin ita wannan jiha. Akwai zancen wato wannan babban tsari na wannan wato gayya da ake kira da suna Operation Son Ƙasa, wadda ke yaƙi da dukkan wani sha'anin hasa ƙwabri. Akwai kuma maganar ɗaukan ƙwararrun matakai don kauda duk wani rikici a wannan lokacin damina na tsakankanin manoma da kuma makiyaya. Bayan haka akwai maganar yadda za a yi da wato wannan sha'ani na ambaliyar ruwan sama da ya kawo wato illoli ƙwarai da gaske ga al'umma wurare da dama a cikin wannan jiha ta Damagaram. A nan ana tune ana iya cewa alhamdulillahi, domin magabata na ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP, wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma gwamnatinsa a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, sun ɗauki ƙwararrun matakai inda aka keɓe miliyar wato na faran sefa da dama a cikin faɗin ƙasar nan, kuma cikin asusun gwamnati na ƙasar nan tamu, domin ɗaukan dukkan nauyin abin da ya shafi wannan ambaliyar ruwan sama da illolin da suka kawo ma al'umma a ko'ina gabas da yamma, gusum da arewa cikin faɗin ƙasar nan tamu. Shugaban wato wannan jiha ta Damagaram, gwamnan jiha Kanal Isu Labo, bugo da ƙari shugaban wato wannan kwamitin tsaro na jihar Damagaram, ya kawo safifiyar guda da ƙarin kuzari zuwa ga dukkan jami'an tsaronmu waɗanda ke fama dare da rana don kare lafiyar al'umma da kuma dukiyoyin al'umma gabaki ɗaya a cikin wannan jiha, haka a dukkan sassa na ƙasar nan. Ya yi amfani da wannan dama domin kira da babban murya zuwa gare su su ƙara kuzari ta kowane fanni domin ganin an kula tsantsa da lafiyar jama'a da kuma kare ƙasar nan tamu gabaki ɗaya.
A wani fanni kuma, gwamnan jihar ta Damagaram Kanal Isufu Labo ya miƙa wasu lambobin yabo da hukumomin koli na ƙasar nan suka ba wasu manyan mutane 'yan asalin jihar. Mu sake tuntuɓar Kasu Muntari domin ƙarin bayani.
Tubarkalla, cikakkun ma'aikata kuma magidanta masu makamai wato daban-daban kamar guda biyar su ne kamar yadda ku sani aka ba wannan gala, wannan médaille ta ƙasa ga baki ɗaya da ake kira da suna Médaille nationale wato ta souveraineté Sarauniya Mangu. Wannan kwa daga hannun gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, wanda 'yan kuna tune yau da 'yan kwanaki albarkacin zagowar cikon shekara ɗaya da magabatan ƙasar nan, musamman majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan, akan karagar mulki, da kuma zagayowar ranar sallar nan ta 3 ga watan Agusta, sallar itatuwa, shugaban ƙasa da kanshi ne Général de Brigade Abdurrahman Tchiani ya meka wato waɗannan gala-gala daban-daban ga waɗannan wato mutane. Albarkacin haka ne wato wannan gala aka aiko su a cikin jihohi, kuma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya karama wato waɗannan mutane daban-daban. Da farko dai akwai mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, akwai Sheikh Mokhtar Abdullahi, ɗaya daga cikin malamai wato magada annabawa, akwai Usaini Malam Ahmed wanda ƙwararren ma'aikaci ne a kamfanin Soraz, akwai Rufai Ilyasu Umaru, jami'i wato coordinateur na jiha na farar hula M62, akwai Mustapha Alhaji Adam Obama wanda shi ma ƙwararren ɗan gwagwarmaya ne a huskar wato 'yan farar hula, akwai kuma Mademoiselle Kursiya Malam Abdullahi Ibrahim, ita ma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na huskar farar hula a nan Damagaram. A cikin hudubar dai albarkacin wannan sabga, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo tare da makarabansa da kuma tubarkalla ɗumbin al'umma maza da mata waɗanda su kasance, ya nuna cewa wannan sha'ani dai zancen ƙasa ne labisan nunu. Saboda haka wannan karamawa da mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar na tamu, Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya yi ma wato waɗannan bayan Allah, yana nuna jin daɗinsu da kuma farin cikinsu game da ɗimbin ƙoƙarin da suke sakawa domin ganin ƙasar nan tamu ta ci gaba, ta samu kuma cikakken 'yanci tubarkalla ta kowane fanni.
Allah da yarda shi ya nuhaci shugaban ƙasa mai girma Brigadier General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban CNSP, da ba da lambobi na yabo Ga wasu fitaccen 'yan ƙasa wanda suka yi zarumci, suka ga dukansu, suka kahe ƙafa domin kama ma CNSP cikin tafiyarsa. Wato sai mu ce muna masu farin ciki kuma muna masu barka.
Mu sanar da kuwa ƙarshe haka, wannan sabga an yi unhwani da ita domin ba da waɗansu takardun yabo ga waɗansu ƙwararrun ma'aikata a nan jihar Damagaram waɗanda suka taka rawar a zo a gani wajen tafiyar aiki tukuru a cikin wannan jiha. Daga cikinsu akwai wato Malam Haru Mamman, tsohon magatakarda na huskar wannan jiha ta Damagaram. Akwai kuma babban darakta na gidan gona Ibrahim Musa. Akwai babban darakta na jiha na ma'aikatar wato kiwon lafiyar dabbobi, élevage, Hassan Adam, da kuma darakta na ma'aikatar da ke kula da sha'anin gine-gine, Malam Bako Tahiru Suleiman.
Daga nasu ɓangare, prefen gundumar Tanout Ibro Idrisa ya jagoranci wani muhimmin taro da ya tattauna akan matsalolin da ake samu wani lokaci a cikin yankin, musamman dangantaka tsakanin manoma da makiyaya a daidai wannan lokaci na damuna. Ga dai ƙarin bayanin da wakiliyarmu Rakiya Adamu ta aiko mana daga can Damagaram dangane da wannan taro.
Shi wannan zaman taro ya haɗa magabata na bariki da na gargajiya, ƙungiyoyin manoma da makiyaya. Ma'anar wannan zama shine domin samun fahimtar juna tsakanin manoma da makiyaya a wannan lokaci na damuna, tare da taɓo maganar zancen ƙasa, zaman lahiya da haɗin kai. A lokacin da yake jawabin buɗe wannan zaman taro, Prefe na departament ta Tanout Ibro Idrisa ga bayani da ma mahalarta taron kamar haka.
Cikin code rural duka sun ɗauki ƙorafe-ƙorafe na al'umma, sun ɗauki matakai don ya kasance waɗannan ƙorafai an yi amfani da su an gyara wannan kundin doka. Akwai ayar doka mai cewa nul n'est censé ignorer la loi. Kenan doka da an huddo ta aka sa ta cikin Journal Officiel, kowa tilas ta yi aiki bisa kowa. Kenan baka zuwa ka yi ta'asa a kamo ka ka ce wannan doka baka santa ba. Doka ba ruwanta da wannan.
Daga nashi waje, mai daraja sarkin Tanout a fuskar sarakunan gargajiya akan abubuwan da aka tattauna ya yi jawabin jan hankali kamar haka.
A samu zaman lahiya, babu wani jaye-jaye tsakanin manoma da makiyaya ko makiyaya da makiyaya ko manoma da manoma tsakanin su. Shine suka zo a ƙara jinjina ma mutane, kuma da yake kowa san irin wanga abubuwan da ake ta yin su ba shekara ɗaya ba shekara biyu. Kenan abu ne wanda kullum ake cin gaba da waye ma mutane kai.
Mahalarta taron, wanda suka hada da wakilan kungiyoyi daban-daban, sun kawo tasu gudunmuwa dangance da wayar da kan al'umma. Bayan haka ne Prefe na departament ta Tanout Ibro Idrisa tare da rakiyar sauran magabata sun kasance a ma'aikatar 'yan sanda wanda suka yi ƙoƙarin cafke gungu daban-daban na barayi da sata a kasuwanni na Magarya, Damagaram, Tanout da kuma Adarbissanat. Gungu na fari barawo ne da ya lakanci satar mota tare da kile na jabi. Na biyu wani mai sai da abinci, shi kuma aikin shi ba duka wasu barayi mafaka. Gungu na ƙarshe sun shahara wajen fasa gidaje tare da amfani da kile na banza. Akan haka ne Prefe na Tanout Ibro Idrisa ya jinjina ma jami'an tsaro da sunan magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Général de Brigade Abdulrahman Tiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, da fatan su ƙara ci gaba da wannan ƙoƙari don ƙara tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasa.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda za mu zo muku da wani sabon shirin.